6 agogon Najeriya, Nijar, Kamaru da Chadi.
Labarun duniya.
'Yan ta'adda a Najeriya sun sace mutane sama da 30 a ƙaramar hukumar Batsari ta jihar Katsina da ke arewacin ƙasar. Sannan Amurka ta yi alƙawarin ware dala miliyan 45 don taimakawa yammacin Afirka ta fannin tsaro. Mayakan Hamas sun halaka sojojin Isra'ila 25 a Khan Yunis. To kanin labarin kenan, yanzu kuma sai a gyara zama don jin cikakkun su. 'Yan bindiga a Najeriya da aka ce yawansu ya kai 100 sun shiga wani ƙauye da ake kira Tashar na Gulle da ke karɓar hukumar Batsarin jihar Katsina, inda suka yi garkuwa da mutane 31. Batsari dai na fuskantar har-haren 'yan bindiga a baya-bayan nan, inda 'yan ta'addan suka kai hari a yankin har sau biyu a makon da ya gabata, tare da kashe 'yan sanda biyu da kuma ƙona motocin sojoji guda biyu. Mun tattauna da wani mazaunin yankin kuma ga abin da ya shaida mana.
Abin da ke faruwa shekarun jiya, kamar wajen misalin ƙarfe 9:30 ko 8:30 dan tsakanin nan, kawai mutanen nan suka shiga suka yi garkuwa da mutane wajen 35 ma ake cewa, haɗa ɗaliban makaranta secondary school. To bayan sun shiga, akwai 'yan mata da yara da maza da 'yan ƙanana, haka suka da su. To bayan nan kuma a cikin daren kuma ran nan akwai wani ƙauye kusa da Wage, ana ce mai wa ƙauyen garin Karɓo, nan ma sun shiga sun da mutum bakwai. To ka ji abin da ke faruwa. Tsakani ga Allah, muna ganin ƙoƙarin gwamna, ya yi ƙoƙari sosai, saboda akwai 'yan kiwoci da ya ɗauka wanda ake suke taimakawa wajen game da tsaron nan. To mutanen ne ka san so suke ko dan sun matsa lamba ne ko dan a sasanci, ko ka san in suka so a sasanci aka ki, za su matsa su yi wannan su yi wannan, saboda shi dukkan ya nuna cewa gaskiya ba yanda sasanci da su, in dai mutum ya yi mai kawai shi kenan. To amma wannan matsin lambar da suke so suke su matsa lamba ko don gwamnati ta jawo ra'ayinsu a zo a yi sasanci, kuma ko an yi sasanci da an yi ɗaya, an yi biyu, an yi uku, abin da bai haifa ɗa ido.
Wani mazaunin yankin Batsarin jihar Katsina ta arewacin Najeriya. Gwamnatin Najeriya ta ce fiye da mutane 26,800 ne ke mutuwa duk shekara a sakamakon zukar taba sigari. Wannan bayani na kunshe ne da cikin wata sanarwa da gwamnatin ta fitar a ƙarƙashin hukumar kula da hakkin masu sayan kayayyaki ta ƙasar. Hukumar ta ce ƙididdiga ta nuna cewa mutane miliyan 4.5 'yan tsakanin shekaru 15 zuwa sama ne ke busa hayakin na sigari kowace rana a Najeriya. A wajen wani taro da hukumar ta gudanar da aka yi wa take da "Kada ka ƙona makomarka", hukumar ta ce tana iya bakin ƙoƙarinta wajen wayar da kan mutane da kuma nuna musu illar shan taba sigari ga lafiyar bil'adama. Ƙungiyar makiyaya ta Najeriya reshen jihar Plateau, NACBAN, ta koka kan cewa ana yi wa mambobinta kisan babu gaira babu dalili tun bayan mummunan harin da wasu 'yan bindiga suka kai wani yanki na ƙaramar hukumar Bokkos ta jihar. Wannan yanayi da aka shiga na neman ƙara lalata zaman lafiya tsakanin mazauna waɗannan wato yankuna. Ga rahoton da Nasir Sani ya haɗa mana.
Wannan zargi da gamayyar ƙungiyar makiyaya na Najeriya reshen jihar Plateau ke yi na kashe mata mambobi da wasu kabilu ke yi a wasu sassan jihar. Shugaban ƙungiyar ta makiyaya ta ƙasa reshen jihar Plateau, Nura Abdullahi, ya bayyana cewa sun gabatar da wannan koken nasu ga hukumomin tsaro domin magance matsalar.
Irin waɗannan kashe-kashen suna nan da yawa, kuma kusan kullum ne ana yi wa al'ummanmu, a kashe mana mutane, a lalata dukiyansu. Wannan abun kullum ake yi, ba kakkautawa. Babu jami'an tsaro da suke kashe mutanen mu, amma dai waɗanda suke kashewa su ne ƙabilun da muke tare da su a ƙasar Mangu da Bokkos.
Shi kuwa shugaban karamar hukumar Bokkos, Monday Kasa, ɗaya daga cikin sassan da ke fuskantar wannan matsala, cewa ya yi tuni sun yi zama da ƙungiyar ta MACBAN, kuma tuntuni sun ɗinke barakar da ke tsakanin al'ummar.
So wa'annan ababa abin da muke fama da shi kenan. Mun yi zama da 'yan ƙasa, mun ba da shawara kowa ya ja jiki, a buɗe ido, duk in an gan wani ya aikata wannan a gaya wa jami'an tsaro ko kuma a gaya mana. Haka mun yi zama da Fulani, mun yi ranar Asabar, mun ce a daina bin mutane gonaki suna aiki a gwanansu a kashe. Muna addu'a kuma hakan ya saya kenan.
Yanzu haka gwamnan jihar Plateau Caleb Mutfwang ya sanya dokar hana fita na tsawon sa'o'i 24 a karamar hukumar Mangu domin tabbatar da kwanciyar hankali. Nasiru Sani, Lagos, RFI.
To nan kuma mayaƙan Boko Haram sun kaddamar da wani mummunan hari a wasu yankuna na jihar Diffa ta jamhuriyar Nijar, lamarin da ya je su wato sanadin jikatar mutane da dama. Guda daga cikin waɗanda lamarin ya da su yayi mana ƙarin haske.
Alhamdulillah, da sauƙi ne. To sai ne ya same ni. Ni yana cikin kasuwa, yana kwanciya, dan kasuwa ne. Kawai harbe harbe ne na ji, na saurata, na tashi na gudu. Wani soja ne shine ya harbe ni wani sau uku. Shine to sai ne ya same ni.
Jikina alhamdulillah da sauƙi kaɗan, amma kafa na wannan da kare ne. Sun yi mamaki, alhamdulillah. Da sun yi gwargwado ƙarfin su. Da ma an same ni wannan abu har sojoji sun zo su kawo mu a nan. Na gode da Allah.
Kartushi ne ya goge ni, shi ne aka kawo wannan waje. A wannan tashin hankalin da aka yi jiya. Ina ji ciwo, kafar duka take mu. Sai dai in ce Allah ya kawo mana zaman lafiya, Allah ya kare gaba.
Kartushi na dare wannan shine aka taba hannu na wannan kadan, ma ba ya saka ciki ba, shine na zo wajen likita. Ya in ji ciki na alhamdulillah dai, da yana ji safi kadan kadan, safi din ma yana gani ya rage kadan.
Wasu mazauna yankunan jihar Diffa ta Jamhuriyar Nijar da har wato harin Boko Haram ya ritsa da su. A yau ne sakataren harkokin wajen Amurka Antony Blinken zai gana da shugaban Najeriya Bola Ahmad Tinubu da na Ivory Coast Alassane Ouattara a ƙoƙarin inganta alaƙar ƙasarsa da ƙasashen Afirka. Ziyarar da Blinken ya faro a jiya Litinin ta kai shi ƙasashen Cape Verde da ke da tsohuwar alaƙa tsakanin su, inda ya ce akwai hikima a ƙarƙashin hakan.
The United States is committed to deepening, to strengthening, to broadening our partnerships across Africa.
Amurka ta ƙudiri aniyan ƙarfafa da kuma faɗaɗa alaƙa a faɗin Afirka, alaƙar da ke amfanar 'yan Afirka da kuma Amurkawa baki ɗaya. Kamar yadda Shugaba Biden ya ce, a yanzu lokaci ne da kowa ke buƙatan Afirka. Amma ina mai shaida muku akwai kyakkyawar manufa da ta sa muka faro daga Cape Dave, saboda kun kasance babbar abokiyar Amurka, kuma kamar yadda Firaminista ka ce, wannan alaƙa ce da ta ginu bisa kamanceceniyar da muke da ita da kuma buƙatu guda da muke da su.
Based fundamentally on shared values as well as shared interests.
Kalaman sakataren harkokin wajen Amurka Antony Blinken. Ƙungiyar kare haƙƙin ɗan adam ta Human Rights Watch ta nuna fargabarta game da yiwuwar tashin hankali a Senegal sakamakon yadda gwamnati ke matsi 'yan adawa, manema labarai da kuma ƙungiyoyin fararen hula. Wannan rahoto na zuwa ne makonni kaɗan kafin ƙasar ta gudanar da babban zaɓenta mai cike da sarƙaƙiya. Ƙungiyar ta fitar da wannan rahoto ne daidai lokacin da ministar shari'a ta ƙasar Aissata Tall Sall ke ziyara a birnin Geneva, inda ta sake jaddada matsayar ƙasar na gudanar da zaɓe mai cike da inganci da baiwa kowane ɓangare cikakken 'yanci. Ta ce gwamnati na iya bakin ƙoƙarinta wajen ganin zaɓen na ranar 25 ga watan Fabrairu ya gudana cikin kwanciyar hankali da lumana, yayin da zai zama abin alfaharin dimokuraɗiyya. China na shan caccaka daga ƙasashen yamma sakamakon zarginta da ɓoye dokokin da ke gallazawa ɗan adam da kuma amfani da wato da su a fakaice. A nan kuma gamayyar jam'iyyun adawa a Kenya ta yi caccaka a game da wata ganawa da aka yi da alƙalan alƙalan ƙasar Martha Koome da shugaba William Ruto a fadar gwamnatin ƙasar da ke birnin Nairobi. Da ke jawabi a game da lamarin a ƙauyen Maweni da ke mazaɓarsa a wani yankin na Nairobi, jagoran 'yan adawa Raila Odinga ya ce hakan ba daidai ba ne, kuma ya nuna cewa ɓangaren shari'a ya zama karen farautar gwamnati. Ga kaɗan daga abin da yake cewa.
The head of judiciary has gone for a meeting with
Shugabar ɓangaren shari'a ta shiga wani taro da shugaban ƙasa a fadarsa. Wannan a ganinmu wani abu ne da bai dace ba. Idan har ya kamata a wata tattaunawa, to kamata ya yi ta a inda ba na kowa ba. Fadar gwamnatin ƙasar ita ce inda kujerar gwamnati take, kuma gidan shugaban ƙasa. Idan har batun ya shafi yadda ake tafiyar da ƙasar, a yi ta inda ba na kowa ba. Wannan na nufin cewa ɓangaren shari'a ya zama karen farautar ɓangaren zartarwa. Ɓangaren zartarwa ya yi garkuwa da ɓangaren shari'a. Mun taɓa ganin haka a baya.
And we've seen this before.
Kalaman jagoran adawar Kenya Raila Odinga. Rundunar sojin Isra'ila ta ce mayaƙan Hamas sun kashe sojojinta 24 a Gaza lokacin da ɓangarorin biyu suka gwabza fada a Khan Yunis da ke kudancin zirin Gaza cikin sa'o'i 24 da suka gabata. Nura Ado Suleiman yana ɗauke da ƙarin bayani.
Mazauna yankin sun ce kazamin gumurzun da aka tsananta hare-haren bama-bamai ta sama da ƙasa shine mafi muni da aka gani a kudancin zirin Gaza tun bayan barkewar yaƙi tsakanin Isra'ila da mayaƙan Hamas a farkon watan Oktoba. Wannan na zuwa ne bayan da ma'aikatar lafiyar Gaza ta fitar da sabbin alƙaluman da ke nuna cewar yawan Falasɗinawa da Isra'ila ta kashe a zirin ya kai 25,295. Sabbin alƙaluman sun kuma nuna cewar tun bayan har-haren ramuwar gayyar da Isra'ila ta kaddamar kan Gaza a ranar 7 ga watan Oktoba, akalla mutane 63,000 suka jikkata a zirin. A wani labari kuma, wata majiya ta ce Isra'ilar ta hannun masu shiga tsakani na Qatar da Masar Ta yi wa Hamas tayin ƙulla yarjejeniyar tsagaita wutar yaƙin da suke fafatawa ta tsawon watanni 2 da kuma wasu buƙatu da ba a kai ga bayyana su ba.
Wani rahoton bincike ya nuna cewa akwai sauran mutane da suka tsira daga kisan ƙare dangi da Hitler na Jamus ya yi wa Yahudawa da yawan su kai 245,000 a doron ƙasa. Ƙungiyar Claims Conference mai tattara irin barnar da wannan yaƙi ya haifar da kuma nema waɗanda abin ya shafa hakkokinsu ta ce cikin wannan adadi guda 119,300 na zaune ne a cikin Isra'ila, yayin da guda 38,400 ke rayuwa a Amurka, sai guda 21,900 a Faransa da kuma guda 14,200 da ke zaune yanzu haka a Jamus. Bayanai sun ce kusan dukkanin waɗannan mutane na wato na ƙananan yara a lokacin da wannan yaƙi ya faru, kuma sun rayu ne a tsakanin sansanonin gudun hijira da kuma hijira daga ƙasa zuwa ƙasa lokacin da suke yunƙurin ɓuya da kuma ɓoye asalinsu. Wannan a iya cewa shine kammalallen rahoto na adadin mutanen da suka tsira daga wancan tashin hankali kuma suke raye har yanzu. Nikki Haley da Donald Trump na fafatawar ƙarshe a ƙoƙarinsu na jawo hankalin masu kaɗa ƙuri'ar New Hampshire, daidai lokacin da 'yan takarar biyu suka rage a zaɓen fidda gwani na jam'iyyar Republican, matakin da ke zuwa bayan gwamna Ron DeSantis na jihar Florida ya mara baya ga Trump, lamarin da ya mayar da jihar ta Hampshire gurbi ɗaya tal da zai fayyace makomar ɗan takarar da zai tsaya wa jam'iyyar wajen neman kujerar shugabancin Amurka. A nata taron gangamin yaƙin neman zaɓe na ƙarshe, Nikki Haley, wadda tsohuwar jakadar Amurka wato Amurka ce a Majalisar Ɗinkin Duniya, ta ce sakacin Trump wajen tsaron ƙasar kaɗai ya isa a hana shi kai labari, kalaman da suke nufin boran da ya faru a Capitol na watan Janairun 2020. Ga kaɗan da abin da take cewa.
Kuma a jiya, ban sani ba ko kun ga abin da yake cewa. Trump a gangamin yaƙin zaɓensa ya wuce gona da iri. Yana cewa, me yasa Nikki Haley bata iya hana abin da ya faru a lokacin boron Capitol ba? Da ta hana faruwarsa. Tana ina a lokacin boron? Kamata ya a ce da tana Capitol.
What is he talking about?
Ina NDC a lokacin, ranar 6 ga watan Janairu, bana Capitol. Abin lura shine muna buƙatar mutane su nuna jajircewarsu. Mutanen nan suke da alhakin tsaron ƙasarmu a kansu. Waɗannan mutanen suke yanke hukunci kan makomar tattalin arzikinmu. Ya zama dole mu tabbatar mun yi nasara.
Kalaman Nikki Haley kenan, guda daga cikin masu sha'awar tsayawa jam'iyyar Republican takarar shugaban ƙasa a Amurka. China na shan caccaka daga ƙasashen yamma a sakamakon zarginta da ɓoye dokokin da ke gallazawa ɗan adam da kuma amfani da su a fakaice. Wannan kuwa na zuwa ne bayan aikin bibiyar 'yancin ɗan adam da ƙasashe 193 mambobin Majalisar Ɗinkin Duniya da aka saba yi duk bayan shekaru 4 zuwa 5 don tantance matakin kare haƙƙin ɗan adam na kowace ƙasa. Sai dai kuma wakilan ƙasar China yayin tantancewar sun dage kan cewa ƙasar na yin duk mai yiwuwa wajen kare haƙƙin ɗan adam. Sai dai kuma akwai buƙatar ƙasashe su gane cewa ba za a ɓuya bayan kare haƙƙin ɗan adam a bar mutane sakaka ba. Wannan dai ba shine karan farko da ake zargin China da cin zarafin ɗan adam da amfani da dokoki na azabtar da jama'a ba, sai dai kuma duk lokacin da irin wannan ta taso ƙasar kan musanta. Ƙaƙƙarfar ƙungiyar manoman ƙasar Faransa ta bayyana cewa yajin aikin gama gari da ta tsunduma a ko'ina a cikin faɗin ƙasar zai ci gaba matsawar ba a biya mata buƙatunta ba. Muhammad Salisu Hamisu ya haɗa mana rahoto a kai.
Wannan dai na zuwa ne bayan wata ganawar da aka yi tsakanin Firayim Minista Gabriel Attal a maraicen jiya Litinin da ya sha ɗaga soma aiki da sauye-sauyen noman da aka samar yau da shekara guda, al'amarin da ya ƙara gurɓata yanayin da ake ciki. Su dai ƙungiyoyin manoma sun buƙaci ganin gwamnatin Faransa ta yi wani abu a wajen magance jerin buƙatun da suka gabatar mata, waɗanda suka ce sun shafi kuɗi, dokokin tsarin noma da na kare muhalli masu tsauri, da kuma matsalar ƙarancin farashin albarkatun noman da suke samarwa. Shi da wannan tada jijiyoyin wuya da manoma ke yi da ya kai ga wasu daga cikinsu ɗaukar matakai na kai tsaye wajen bayyana fushinsu na zuwa ne a matsayin wani babban ƙalubalen farko da sabuwar gwamnatin shugaba Emmanuel Macron ta fuskanta. A lokacin wata ganawar da suka yi a jiya Litinin, Prime Minister Gabriel Attal da shugabannin manoma, shugaban ƙungiyar manoma Arnaud Rousseau ya bayyana cewa akwai jerin zanga-zangogin da suka tanadi gabatarwa a cikin wasu makonni masu zuwa har zuwa tsawon lokacin da ya dace, idan har ba su samu cikakkiyar amsa magance matsalolin da suka gabatarwa gwamnatin ba.
Da shugabannin sojin Jamhuriyar Nijar sun sanya sabbin haraji ga masu sana'ar kamun kifi ko kuma sayar da kifi a yankin Difa, abin da ya shafi masu kamun kifi da masu sayar da shi da kuma masu sarrafa shi zuwa ƙasashen ƙetare. Nasiruddin Muhammad na ɗauke da rahoto a kai.
A wata sanarwa da gwamnan jihar Diffa, Janar Ibrahim Bagadoma ya sanya wa hannu, matakin ya kawo sauyi kan saye da saidawa da kuma fitar da kifin daga Difa zuwa jihohin Nijar da ma wasu ƙasashe maƙota. Kanan Lawan Haruna, darakta ne na ma'aikatar gandun daji a Nijar, kuma ya yi mana bayani akan dokar.
Kihi kaɗai da ake samu ƙasar Difa, in aka sai da kilo a jika-jika, ana iya tattara kuɗi fiye da miliyar 10 zuwa 20 a shekara. To lalle wannan ba ƙaramin arziki ba ne ba. In aka bari ba a yi tsari ba, sai ka gani shi talakan na Difa bai samu komai ba, gwamnati bai samu komai ba, kuma abin ya yi ta taɓarɓarewa. Sai muka zo muka yi nazari, muka ce to lalle ko da ma akwai doka ta gwamnati wadda ta ƙayyace yadda za a kama kihi, yadda za a saida shi, to ya kamata mu leƙa cikin wannan dokar mu ga me ya kamata mu yi a nan jihar Diffa wanda gwamnati zai samu nashi collectivity, abin da ake cewa meri meri, su samu abin da za su bunƙasu, kuma su ma masu kama kihin da talakawan kowa ya samu nashi moriya.
Malam Bilal Bukar shugaba ne kuma masani akan kasuwancin kifi a nan Difa, ya nuna jin daɗin shi game da wannan sanarwa ta hukumomi na Difa.
Eh to mu alhamdulillah mun gode musu. Abin da ya sa da muna jin daɗin su hukumomin sun san da ana kama kifi kuma ana saida kifin, wannan shi kadai ya kai farin ciki a gare mu. Tunda duk abin da kana yi daga cikin kasanka, in gwamnati naka bai sani ba, kenan aikin naka ba aiki ba ne, banza aiki ne, ko ba haka ba? Kowane iri aiki kana yi tukuna har ma abin gwamnati ya sani, kenan kana da magoyan baya kenan. Mu dan wannan din muna ji daɗin abu kenan, wannan din wallahi muna ji ba kadan ba ne, muna ji bisa dari bisa dari muna ji daɗin abu. Abin da ya sa da gwamnati ya sani babu wani lahani kenan.
Gwani Umara Gwani mai kula da fitar kifi zuwa ƙasashen maƙota ya ji daɗin wannan mataki da hukumomi suka ɗauka.
Gaskiya yau zaman da muka yi da duk a duhu muke, yau mun fahimta, mun fito haske. A cikin hasken da muka fito, mai babban mai kula da Osfore na Difa, babban su dejin su, yau ya waye mana kai kuma mun ji daɗi abun da waye mana kai. Yau ya ce duk mai kifi ya ɗauki takararsa daidai. In ka ɗauki takarar ka yadda gwamnati ya faɗi, kifin ka buhu 20 ne, 60 ne, dala ɗari ɗari na kawo ka'ida cif daidai takarar regal kifin ka ka faɗi an rubuta ba kai magyara ka ne gaskiya ba wanda za ka ba dala har ka je ka fita bakin iyaka.
Ko yaya masu sana'ar kamun kifi suka ji da wannan sabon mataki da hukumomi suka ƙaddamar?
Abin da gwamnati ta fita mun amince, amma ya sassauta mana 100%. Wannan arzikin kasanmu ne, talakawa su ji daɗi, mu ma mu ji daɗi, ƙasarmu ta bunƙasa, mu samu zaman lahiya.
Yayin da gwamnati ke tunanin samun kuɗaɗen shiga ta wannan ɓangaren, wasu na ganin matakin zai sa kifin ya yi tsada. Nasiruddin Muhammad, Lagos, RFI.
To masana a Najeriya na zargin wasu bankunan ƙasar da taimakawa wajen bunƙasar ayyukan masu garkuwa da mutane domin karɓar kuɗin fansa, saboda yadda ake amfani da su wajen sarrafa kuɗaɗen da ake biyan diyya da su. Masana sun ce ya dace a samu haɗin kai tsakanin jami'an tsaro da kuma bankuna domin daƙile ayyukan 'yan ta'adda wanda ke ci gaba da ta'azzara yanzu haka. Dangane da wannan zargi, Bashir Ibrahim Idris ya tattauna da masanin harkar tsaro Dr. Yahuza Getso, kuma ga yadda zantawar tasu ta gudana.
Malam Yahuza Getso, a matsayinka na masanin harkar tsaro a Najeriya, ya kake kallon wannan zargi da ake wa bankuna?
To, biri ya yi kama da mutum, saboda akwai abubuwa guda biyar da ya kamata mu kalla. Abu na farko, akwai kuɗaɗe waɗanda ake yin karo-karo tsakanin dangi, mai 1,000, mai 2,000, mai 200, mai 300. Akwai dangogin da suke tara kuɗin ta wannan hanyar. Sannan na biyu, akwai kuɗaɗen da ake yin musayansu ta hanyar sayar da wasu kadarori, wanda ya kamata a ce cinikin waɗannan kadarori sau da an yi su sakamakon yawan kuɗin ba sa iya biyuwa ta hanyar kuɗi wato na takarda, sai an je banki. Sannan hanya ta uku, na samu kaiwa ga su waɗannan 'yan ta'adda a gurare mabambanta, kuma a jihohi da yawa, kuma a ƙananan hukumomi da yawa, kuma a dazuka da yawa, inda suka yi min tayin nuna mun a yanayin kuɗaɗen da suke karɓa, wanda yana daga cikin abubuwan da suka shigar da ni guraren don bincike. Sannan abu na huɗu, Jami'an tsaro masu bincike na sojoji da na 'yan sanda da na DSS ɗan hukumomin tsaro waɗanda suka taɓa kama masu aikata waɗannan laifuka wanda suka same su da kuɗaɗe, ta bayyana a fili cewar cikin irin kuɗaɗen da suka nuna wa duniya ta gani akwai kuɗaɗe waɗanda suke naɗe a naɗi irin wanda ake cewa na rafa na banki, wanda babu yadda za ka yi ka ce a samo irin waɗannan kuɗaɗen a wannan yanayin in ba daga banki za a same su ba. In muka kalli wannan da kuma waɗansu sauran dalilai masu yawa cewar kuɗaɗen nan akan ce an kai miliyan 10, an kai miliyan 50, an kai miliyan 30, kuma waɗannan kuɗaɗe duka daga bankuna suka tuwo. Don haka kaga da wannan sun isa hujja da madogara a matsayin cewar lallai akwai dalilan da za a iya tuhumar bankunan akan wannan bigire.
Wato ga alama dai kamar ba a aiki tare tsakanin bankunan nan da jami'an tsaro, shi yasa matsalar take karuwa.
To ai matsalolin cin hanci da karɓar rashawa su ne suka sanya haka. Akwai kuɗaɗe da yawa da ake shigar da su banki, amma ba a sa su a asusun banki. Ana kai su bankuna a matsayin maƙudan kuɗaɗe, a kirawo masu sana'ar nan ta canji su zo bankin su ɗauki waɗannan kuɗaɗen a wasu lokuta ko kuma a kai musu waɗansu gurare. Su kuma su kawo kuɗaɗe na ƙasashen waje. Kuma wannan ana haɗa kai ne da jami'an bankuna na bankuna da dama waɗanda ba zan iya bayyana cewa ga inda ake yin wannan ko inda aka yi wannan ba. Amma dai na tabbatar idan manya-manyan jami'an bankuna suna jina da kuma wato su masu yin irin wannan mu'amalar sun san wannan tana faruwa, kuma sun san na san tana faruwa, kuma sun san ina da hujja madogara wacce zan iya tsayuwa a kanta, wacce kuma ya kamata a yi wa tafkar hanci. In ba haka ba za a iya samun matsalar da ba za a iya magance ta cikin sauƙi ba.
Ta wace hanya za a yi wa tufkar hanci?
To hanyar da za a yi wa tufkar hanci hanya ce da bai kamata in faɗe ta da kafar yaɗa labarai ba.
Amma dai su jami'an tsaro sun sani.
Ai idan suna jina, ai sun san wa ke magana. Sun san da Yahuza Getso, kuma sun san mu'amala da take na bayanai da nake samar musu na tuntuɓar juna domin ganin cewar an samar wa ƙasa ta makoma, an fitar da ayi daga rogo.
Dr. Yahuza Getso, mun gode sosai da wannan bayani.
To madalla, na gode.